Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Yan uwa, barkanmu da yau. Yau Juma'a, 3 ga watan Ramadan al-Mubarak, shekarun hijira 1447, ala sahibi afdalus salatu atammu taslim, wanda ya yi daidai da 20 daidai ga watan February shekara ta 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Za mu tunatar da juna minti 5 zuwa minti 10 cewa mu sani idan watan Ramadana ya kama, ana so ɗan adam ya canza kwata-kwata, ya zama kamar ba shi ba, domin ɗan adam shi kaɗai ne ke da remote control a cikin halittan shi. Ɗan adam akwai remote control, in ka matsa sai ya canza daga mutum ya zama aljani. Akwai wurin da in ka matsa sai ya tashi daga aljani ya zama mala'ika. Akwai wurin da in ka matsa ma sai ya zama dabba. Akwai wuraren da in ka matsa zai iya zama kare, ko ya zama kura, ko ya zama zaki, ko ya zama kyarkeci. Akwai wurin da in ka matsa zai zama maciji. Akwai wurin da in ka matsa ɗan adam sai ya zama kunama. Saboda haka kuma remote control ɗin an baka a hannunka. To so ake ɗabi'un mala'iku ya zama mun ɗauke su, mun yi kwalliya da su. Mala'iku ba sa cin abinci saboda ibada, ba sa shan ruwa saboda ibada, ba sa aure saboda ibada. Kuma su Allah bai sa musu sha'awar yunwa ba, ko sha'awar kishi, ko sha'awar aure ba, duk babu wannan. Kullum kullum cikin ibada ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya umurce su, kuma wato ba sa saba masa a cikin abin da ya hane su, suna aikata abin da ya umurce su. Da haka yan uwa, muka ce yana da kyau a cikin kwana 30 ɗin nan na fulfulin da za ka yi ya zama raka'a 1000 cip cip. Ai an tuna ko? Ba mun ce a yi raka'a 1000 ba? To shine za mu faɗi kaifiyar yadda za a yi raka'o'in su zama 1000. Ba wai lokaci guda ake yi ba. Misali, goman farko na watan Ramadan, bayan Magrib sai kai nafila raka'a 8. Raka'a 8 akwai wahala? Ba wahala. Bayan Magrib kai nafila raka'a 8. Daga nan in ka tafi gida, so ake goman farko kullum kai nafila raka'a 20. Raka'a 20, 20, 20 a goman farko. Saboda haka za ka yi raka'a 8 bayan Magrib, bayan sallar isha'i ka je ka rarraba raka'a 12 a cikin dararen ka har zuwa ketowar alfijir. Idan goman farko ta ƙare, za a samu raka'a nawa? Na'am? Raka'a 20 20 so 10 nawa kenan? 200 ko? To shi kenan, an gama goman farko. Amma kai da kake yin wazifa, ɗan uwana, ba dole ba ne bayan Magrib sai kayan raka'a 8 ne. Za ka iya bayan sallar isha'i, ko kuma idan ka so bayan sallar Magrib ba jimawa, kai maza ka tashi ka yi. In ba za ka iya ba, ka bari bayan isha'i ka yi kamun ka bar zawiya. In ka tafi gida, raka'a 12 ɗin nan sai kai ƙoƙari ka san yadda za a yi su cika cif cif, kaga an samu raka'a 20. Idan goman farko ta ƙare, kana da raka'a 200 daidai. To goman tsakiya shi kuma ana neman raka'a wato 30, raka'a 30 goman tsakiya. Kullum ana so kai nafila raka'a 30, kai raka'a 8 bayan Magrib, 22 daga isha'i zuwa keto alfijir. An gane? Idan kai haka kwana 10 zai baka raka'a nawa? 300 daidai ko? Ga 200 can, ga 300 nan, nawa? 500. Saura nawa?
500. To goman ƙarshe shi kuma sai ka sake raba raka'a 30, shi ma kai raka'a 8 bayan magrib, raka'a 22 bayan sallar isha'i har zuwa hudowan alfijir. Idan kai kammala wannan ya zama nawa kenan? Na'am? A'a, 30 30, 30 30 ya zama nawa? To a cikin goman ƙarshen nan akwai waɗansu darare masu alfarma, kamar su biyar ne nake ji. Kaga akwai 21 ga watan Ramadan, akwai 23 ga watan Ramadan, akwai 25 ga watan Ramadan, akwai 27 ga watan Ramadan, akwai 29 ga watan Ramadan. Waɗannan dararen guda biyar a cikinsu ake neman Lailatul Qadri. An kiyaye su? 21 ga watan Ramadan, 23 ga watan Ramadan, 25 ga watan Ramadan, 27 ga watan Ramadan, 29 ga watan Ramadan. To a cikinsu ake so kowane dare kai nafila raka 40. A cikin wannan dararen da ake neman Lailatul Qadri a cikinsu ne ake so. Yan uwa, abin da yasa nake dagewa akan ku, ko kuna da damar da za ku yi. Ku yara ne, ba ku da aure, ba ku da wani abin da ya dame ku. In baka yi irin waɗannan nafilfilin da wannan shekarun ba, ko ka tsufa ba za ka iya yin wani nafila ba. Training ne, abin da ka girma ka rayu akai, in ka kai shekara 100 ma ba wani wahala za ka yi. Saboda haka ina so ku rage bacci, ku dage, kowannen ku ya samu wannan raka'a 1000 a cikin wannan watan na Ramadan. Kun gane ko? Saboda haka a cikin wannan kwanakin kaga 40 40 so biyar nawa? Na'am? 200. Ga 800 can, ga 200 nan, nawa kenan? To raka'a 1000 ta cika. Saboda haka idan goman ƙarshe ta zo, aikin yana yin yawa. Sannan kar ku yadda a ce an ɗauki azumi an sauke ba a ba da sadaka ba. Ko kai almajiri ne mai allazi wahidin, kai ma ka ba da sadaka a cikin wannan watan. In har ka ɗauki azumi, to kakka yadda rana ta fito ta faɗi baka ba da sadakan wani abu ba. Ko da rabin gurasa ne, ko da rabin alale, ko da ƙosai ne ƙwaya ɗaya ko biyu, ko da kofin kunu ne ka ɗauka ka bayar, ballantana mudun shinkafa. Allah ya ba ku sa'a. Kada in shiga cikin lokutan ku. Na zauna ne don gaya muku dama yadda za a yi nafila raka'a 1000 ɗin. To idan aka yi dubun nan, in Ramadana ta wuce, sai ka fara training ya za a yi ka ci gaba da yin nafila 100, 100, 100, 100. Yanzu kaga wanda bai saba wannan ba, aka ce za a yi nafila raka'a 100, hankalin shi tashi yake. Wallahi na taɓa yin magana cewa akwai wani dare ana yin nafila raka'a 100, wani ya riƙe baki ce nawa? 100? Sai ya mai da ni kamar ma wani shashasha. Da za a yi nafila raka'a 100 shi aure shi. Na ga ina harin ma aka saba da 100 in kawo 1000, tun a 100 ma shi kenan na tafi na bai. Saboda haka dan Allah ku yi ƙoƙari ku dinga, kuma ku daina zagin mutane, ku daina yawan gulma, yana ɓata azumi. Abubuwa guda biyar na gaya muku suna karya azumi: alkazib wal giba wan namima wal yaminul kaziba wan nazar bi shahawa. Saboda haka ku kiyaye da azumi, kar a yadda a haɗu da wani wanda za a yi wasu maganganu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.